الحمد لله وحده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, a huɗubar mu a taƙaice ta wannan sati tana magana ne kan azumman nafila, suka ce ma saumu taɗawwu. Yau muna 9 ga watan da mun ka shirya huɗuba a kan shi, watan Rajab, wata na bakwai cikin tsarin kalandar musulunci, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1443, daidai da 11 ga watan 2 na shekarar 2022 na miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, shi abin da aka ce ma azumin taɗawu'i, ma'ana ta shi ne biɗar kusata zuwa ga Allah Ta'ala da abin da ba na farilla ba ne daga cikin ibadodi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu al'umma ta yi ga yin wasu azumma na nafila a cikin watannin ga 12 na musulunci, don kada mu rafkana, kada kuma mu yi kasala ga fuskantar babban watan na Ramadan. Shi yasa yake da muhimmanci in ka dibi duk tsarin watannin na musulunci, to kowane wata da irin yadda Annabi ka gudanar da azumi ciki ne, don shi sahale maka fuskantar azumin Ramadan ba tare da ka ji tsoron taho watan ba, sai kana nishaɗi ya taho. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yakan yi addu'a idan ya ga wanga wata na Rajab, yakan ce, "Allah kai muna albarka cikin watan ga na Rajab da watan Sha'aban, kuma Allah ka kai rayuwarmu watan Ramadan." To saboda haka dalilin rubuta wannan ko kuma take wannan huɗubar tamu, saboda so da yawa mu al'adance nan ƙasar Hausa ce ai wanga watan azumin tsahina, watan azumin tsahina, kuma haka haka ji ai azumin tsahi, yau watan azumin tsahi nawa yake? Watan an ɗauki tsahi su ɗaya ka azumi cikin watan Rajab. To shi watan Rajab dama in an ka ce ya kama, to yanzu mun ƙare rabin shekarar mu ta musulunci, yanzu mun shigo cikin rabi. Yanzu mun gama da wata shida na shekarar ta musulunci, yanzu mun shigo cikin shidar sun ka rage. Allah ka ba mu dacewa. To sai alhormar wanga watan, sai wasu kai ta rubuce-rubuce na ƙara falalar ibada cikin watan ga wanda ba daga Annabi sun ka cira ta wannan magana ba, sannan ba daga sahabbai ne an ka anso ta ba. Haka kawai dai su ƙarin son yawaita ibada da son ƙara musulunci ƙima ga fahimtarsu, sai an ka hito da azunta watan Rajab. Sai haga mutum ya azunce shi gaba ɗai, ya gama da na Shawwal, ya yi na Ramadan, wata uku gaba ɗai duk ya azunce shi. To wannan ya sa a makarantar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi Rajab shina cikin watanni masu alfarma guda huɗu waɗanda nassin Qur'ani da muka karanta aya, inda Allah Ta'ala ce, "Inna iddatash shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah." To can daga ciki sai Allah ce, "Minha arba'atun hurum." To waɗanga wanda hadisi ya nuna shi Rajab yana cikin huɗu ɗin. Muharram shi an na farko, amma kamin Muharram sai an zo ga Zulqa'da, Zulhijja, to sai Muharram shi an na uku, don haka haɗe suke. To shi ko Rajab cikin tsarin Allah sai an ka ɗaga shi daga nan, sai an ka tura shi can, an ka tura shi tsakiya. To suna cikin arba'atun hurum waɗanda yake ga musulunci, musulmi ba za su tafi yaƙin kahire ba, sai in dai kahire sun kawo hari cikin su sai a mai da martani, amma suna cikin tsarin da ba a tafiya yaƙi cikin su. Watanni ne masu alharma, Allah ya keɓance su. To wannan alharmar, duk da wanga wata alharmar da yake ciki, ba a ce ga wata keɓaɓɓen ibada da Annabi ya keɓe shi da ita ba kamar sauran watanni. Da yanzu kaga misali, in ka ɗauki Muharram, to Annabi na azumin Ashura ciki, kuma ya yi gurin shi ƙara Tasu'a na tara in wata shekara ta Allah bai kai shi ba. Kuma akwai hadisi na nuna har ya azumi 10 ciki na nafila cikin Muharram.
To kaga kuma Zulqa'da in ka ɗauko shi kuma, kaga da nan aka shirye-shiryen ta aikin hajji ciki ne. In Zulhijja to ciki ne aka aikin hajji, kaga akwai ayyuka muhimmai da an ka ce a yi ciki. Amma shi Rajab ba a ce ga wani abu da za a yi ciki ba. Don haka batun ka azance shi shekara wata guda cicif, to wannan ba karantar sata ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi na nan muka ce don haka yana da kyau annabi muke zan abin koyi a gare mu game da azumman nafila cikin watannin ga. Amma abin da aka so dai cikin wanga watan, in haka saba ma Allah ciki ne, to sai an lunka maka zunubi fiye da sauran watanni, don yana cikin arba'atun hurum waɗanda Allah ce masu alhorma ne. Ka san Allah cikin hikima ta shi adda abi ne kuma sai shi hiyanta wani abu bisa ga wani, baka cewa don me. Kaga ba za ka ce to me yasa aka hidda huɗu cikin 12 ba an ka ce su adda alhorma, to sauran huɗu suna da alhormar su, amma Allah ya yi ta huɗu dinga akan sauran watanni. To shi wanga wata na Muharram ba a keɓance da wata abin ga na Rajab ba a keɓance da wata ibada fasina wadda take khasatan a ce sai ciki aka yi wa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama kowane watanni cikin watannin musulunci akwai abin da annabi kai na ibada. Domin kamar yadda mai mana nasiha yayi, domin ka ɗauki rayuwarka tana da tsari na ibada cikin kowane wata. Kaga daga cikin ibada azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta da sahabbai ne kowane wata in kana da hali kai azumi uku kowane wata. Kana iya kai farkon wata sai ka tsaya ka huta, 11 ka yi sai ka tsaya ka huta, 21 sai ka yi sai ka tsaya ka huta, ko kuma dukkan uku dai kowane wata dai ka samu azumi uku kai. An gane ko? Duk cikin watannin na shekara in dai ba Ramadana ba. Ko kuma in mai ƙoƙari hake kowane Alhamis da Jama'a annabi na yin azumi, yana yin azumi yawmul ithnain wa yawmul khamis. An ka tambaye shi an ka ce annabi me yasa? Yace yini na da Allah ka gafarta ma kowane musulmi ciki ne, yana attanin da Alhamis. Allah na gafarta kowane lokaci, amma dai annabi ya faɗa mana Allah na gafarta musulmi cikin kowane yin nan ga guda biyu. Wata ruwaya annabi ya ce a'a, yinin attanin yini ne da an kai ciki ne yawmal isnin, shi yasa murna haka ne ka ta godiya ga Allah. Su kuma su maulidi sai ce ai annabi ya kai ne maulidi wai saboda yana azumi yawmul isnai. Shi dai annabi farin ciki da godiya ga Allah yana azumin kowace attani. Yace yana Alhamis ko yini na da Allah ka cewa a shinhiɗa mai ayyukan bayi, duk halitta ta a zo a baza mai kolin ayyuka. Annabi ce ina son a gitta ma Allah aiki na ina mai azumi ranar Alhamis. To ne yana daga cikin halalar azumman ga na attanin. Kaga misali in ka ce kowace attanin da Alhamis, kaga cikin wata kana azumi takwas kenan. Kaga ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma kowane azumi kai guda, to lada azumi 10 Allah ka baka. Nassin Qur'ani ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, inji Allah. Duk wanda ya taho da aiki mai kyawu sai Allah ya bashi linkin ta guda 10. Don haka in kai yi azumin kwana 3 cikin wata, to kamar kai azumin kwana 30 inda Allah. Haka dai aka halala annan. Amma wanga tsarin na taho ka ce dukkan azunci watan Rajab gaba ɗaya, to ba karanta su ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai masu son su ƙara musulunci falala na. To shi ko ruwa da kai aikin ibada komi kyawu ne, in ba daga manzon Allah yake ba sallallahu alaihi wasallama, ko kuma khulafa'ur rashidi ɗin nan da ya ce sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidina, to Allah ka tashi zero, Allah bai baka lada, kuma ka wuce Allah da manzo ne. Allah ko ya ce ya ku masu imani la tuqaddimu bainallahi wa rasuli, kar ku shiga gaba ga Allah da manzo ne ga aikin ibada, ku bi bayan Allah wanda ya ce ku bi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ya kuma musulmi ana buƙatar daga ciki akwai irin azumin ranar Arfa. Annabi ya faɗi darajar da muka samu, za a yahe mana zunuban shekara 2 in kai azumin nan guda na ranar Arfa. Kaga duk halala ce, kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai azumin da aka yi na kowane wata, mun haɗe su guda uku, hadisin Abi Zarri wanda ya taho. Sannan kuma akwai yawaita azumi cikin watan Muharram, akwai kuma azumi irin na Annabi Dawudu alaihi salam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai ne ibada Annabi Dawud. Daga cikin ibada tai ta azumi, in yayi yau, gobe sai shi huta, in yayi gata, gata sai shi huta. Kowane wata yana azumi 15, Annabi Dawud alaihi salam. Annabi ce to kai haka nan. Sai da Aisha, Allah shi kara mata yarda, ta ce duk cikin watanni na musulunci ban ga annabi na azumin wata cikakke ba daga farko ne har ƙarshe in ba Ramadana ba. Sai dai watan Sha'aban annabi na yawaita azumi ciki ne, amma bai azumce duka. Malamai suka ce to abin da ake hikima haka nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin yayi shirin huskanta watan Ramadan. To shi yasa sai shi yawaita azumi cikin Sha'aban domin shi shirya mu azumin watan Ramadan gaba ɗaya, amma bai azunta watan duka. Don haka waɗannan abubuwa akwai cikin littafai, amma gaskiya ba su inganta ba daga manzon Allah. An yi su samun cikin irin littattafan sufaye irin na Ƙadiriya da littattafai na Shi'a, ka zo ka yi azumi wata 3 gaba ɗaya. Akwai wani sahabi, Allah ya ƙara mishi yarda, ana ce mishi Abul Bahili, ya to ya karɓi musulunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Dawud ya rawaito hadisin nashi, ingantacce ne. Bayan ya karɓi musulunci, ya ga da annabi, ya koma garin su. Tun lokacin da ya ba annabi azumi ya kai har shekara guda. Shekara guda ba taɓa shan ruwa ba. Bayan an cika shekara, daidai ranar nan da ya ziyarci manzon Allah, daidai ranar ne ya da ziyara ta biyu. Ya to ya sallama, zanna inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan annabi ya musafaha da shi, sai ya ga annabi damu da shi ba, sai ce ya Rasulullah, eh, baka san ni ba? Sai annabi ce kai awa. Ya ce ni Abul Bahili, ni na tonan bara inda kake na karɓi musulunci, ni koma garinmu. Sai annabi ce to na ga duka kaya ku ce ka rame ka abin ga an kai haka ne. Ya ce annabi, tun da ni to ni baka na azumi ne kai har shekara guda. Annabi ce ka azabtar da rayuwarka, don ba haka an ka ce ba. Shi yasa annabi ce masa bai na kada su yi wasali. Ya ce ni kai na kuma yana wasali in kwana 3 yana azumi ban yi buɗin baki ba, Allah ka sha da ni shi ciyar da ni. To ina kai ka zo kai azumin kwana 90 gaba ɗai? An yi ibada, amma hakan daɗa lada sai a hankali, ba ta samun shiga cikin karantar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ƴan uwa, duk da muka san ibada, kada mu ƙetare karantar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kun ka dibi tsarin manzon Allah ga ibada, to abin da muka yadu shi ya kai mana, kuma shi yaka ciya mu yi. Shi yasa lokacin da ya zo yana tahajjudi, sallar tarawihi, da ya ga sahabbai suna ƙoƙarin matsa ƙaimi ga shi hito a yi ta, sai ba hitowa gaba ɗaya. Sun ka ce annabi, an kai an fara abu zai daɗi haka, ya an to an fara sai ji a tahiyyar a'a, in ni ci gaba da muku ita haka, za a wajabta muku ita kuma ba ku iya yinta. Amma duk wanda kasance shi kashin kai ne wanda ka iya. To kaga irin karantar sa kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi wanga azumi na nafila ba wajibi ba ne, in kai dai ka samu lada, kuma duk abin da aka ba wanda ya yi shi, in ka yi ikhlasi, Allah na baka. Amma dai mu yi shi bisa karantar sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka duk watannin shekara, to watannin azumi ne, amma ya annabi ya ce ayi, to shi zaka dibin tsarin. In baka sani ba, Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana in ba ku sani ba. Amma kai ka ci azumin tsahi ka zo ka yi tai kana ganin lada za ka samu, to baka samu dacewa da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu dacewa. Yan uwa musulmi, wannan taƙaice kasuwa ne kan azumin wanga wata. Wanga wata yana cikin watanni masu darajoji guda huɗu, amma kuma ba a ce ga wata ibada ta kamaimai da annabi ya keɓance a ciki ba, ille kamar sauran watanni ne. Amma kuma in ka yadda kawa Allah laihi ciki wa, to za a lunka ma zunubi kamar sauran watannin can guda uku da a gami da sha. Don haka ana son irin azumin da muka iyawa, to mu yi irin wanda annabi ya ce ai, ko mu na Alhamis da jama'a abin nan da Attanin, ko mu na kwana 3, ko mu irin na Annabi Dawud alaihi salam. Wannan shi a daidai da karanta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu dacewarka, Allah ka karɓi ibadodin mu, Allah ka buƙatu mu alheri, Allah ka sa mu gama duniya lahiya, Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya.
Waɗanga tashin hankulu da ake ta fuskanta cikin ƙasar ga tamu, Allah ka yaye mana suwa, Allah ka mana maganin su. Allah, masu ƙoƙarin tassa mana hankali cikin jihohinmu da garuruwanmu, Allah ka mana maganin su. Allah, ba mu iya, Allah mun kasa, Allah kai ka iya, Allah ka yi ƙarfin su, Allah ka rinjaye su, Allah ka yi mana maganin su, ka sa ƙasar mu ta zauna lahiya. Zunuban mu manya da ƙanana, Allah ka yahe mana. Allah, zuriyar da ka ba mu, Allah ka shirya ka sa mata albarka. Shugabannin mu, Allah ka taimake su, ka ba su iko mana adalci. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salati yarhamukumur Rahman. اللهم إنا نحمدك حمدا كثيرا ونشكرك شكرا جزيلا على ما أنعمته علينا من نعمة كثيرة. اللهم يا حي يا قيوم، دمر الطغاة الظالمين على المسلمين في بلادنا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم خذهم من حيث لا يعلمون. اللهم شدد وطأتك عليهم. اللهم ارفع عنهم عافيتك. اللهم اجعل يقتل بعضهم بعضا. اللهم اجعل يقتل بعضهم بعضا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أنزل عليهم رجزك وعذابك يا عزيز يا جبار. اللهم خذهم من حيث لا يعلمون. اللهم أنجه إخواننا المسلمين المستضعفين في أيديهم. اللهم اجعل لهم مخرجا. اللهم اجعل لهم مخرجا يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.